الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar da aka saba, wanda yau mun yi ne 24 ga wata na 10 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 22 ga wata na huɗu miladiya Isa da Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am, yau darasi ne na 78, darasi na 78, kuma muna cikin babi na 60, babul ƙarami wal judi wal infaqi fi wujuhil khairi thiqatan billahi ta'ala. Muna cikin babi 77 na da bakwai na to nan da takwas ne kai wa wurinku da bakwai, darasi na 77. To shi kenan, na bi taro darasi na 77. Na'am, muna cikin dai babi na 60, mun tsaya kan hadisi na Abu Huraira. Mali ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ma naqasat sadaqatun min malin wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Wannan hadisi rawahu Muslim. Abinda hadisi yake karantar da mu, annabi ya ce ma naqasat sadaqatun min malin, dukiya ba za ta taɓa ragewa ba saboda ayi sadaka da ita, saboda ayi sadaka cikinta. Dukiya ba ta ragewa da ayi sadaka a cikinta. Wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa izzan. Allah ba zai daɗa bawa ba da wani abu yayin da ya afuwa in ban da izza. Lokacin da kan rangwamta, ayi ma ba daidai ba, kai yahe, kan rangwamta, ka kawar da kai, to wannan yahewa da kai, wannan kawar da kai da kai, ba abin da Allah yake daɗin ka ta sanadiyar wannan kawar da kai in ban da izza. Allah zai baka izza, zai ƙara maka matsayi, zai ƙara maka daraja. Annabi ya ce wa ma tawada ahadun lillahi, ba wani ɗai wanda zai yi tawazu domin Allah. Allah ya ba shi matsayi nan duniya, in ɓangaren ilimi ne, in ɓangaren dukiya ko mulki ko nasaba da sarausu, amma ba zai taɓa nuna jishi da kai ya ce ya hewa ne, ya hisuwa ne, ba ya alfahari. Cikin mutane ma sai an gwade shi a ce ai wani da kuke ji gashi nan, baya nuna shi wani abu ne. To ba abinda Allah yake daɗin bawa Annabi ce duk wanda ya tawadu domin Allah, ba abin da Allah yake yi mishi illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla, face Allah mai girma da rinjaya sai ya ɗaukaka darajar shi, sai Allah ya ɗaukaka darajar shi matuƙar yana yin tawadu domin Allah. Mun gane ma'anar ko? Wannan hadisi ma da ya ce rawahu Muslim. Wa ana Abi Kabsha Umar bin Sa'id al-Anbari radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa, annabi ya ce thalasatun, mutane guda uku, uqsimu alaihinna, annabi ne ya ce ina yin rantsuwa domin su. Mutane uku, annabi ya ce ina yin rantsuwa da su, ina yin rantsuwa domin su, da a tabbatar da ku wannan haka ne, babu shakka akai. Annabi ya ce wa uhaddithukum hadisan, ina labarta muku labari. Annabi ya ce fa hafazuhu, ku kiyaye wannan labari, ku kiyaye shi da kyau. Zan labarta muku labari, annabi ya ce wannan labari ku kiyaye shi da kyau. To ga abubuwa guda uku wanda annabi ya rantsuwa akai. Annabi ya ce ma naqasa malu abdin min sadaqatin, wallahi dukiyar bawa ba za ta rage ba wai dan saboda yayi sadaka. Dukiyar bawa ba za ta rage ba saboda yayi sadaka. Har rantsuwa annabi yayi. Kenan taimako bai sa dukiya ta rage, riƙewa bai sa dukiya ta yi ta haɓaka, saboda wallahu ya qabidu wa yabsudu wa ilaihi turja'un. Allah shine ya qabidu, shi yake riƙewa. Duk ƙoƙarin kasuwancinka, duk ƙin taimakonka ba shi ke sai dukiya ta haɓaka ba. Allah ga sai ya riƙe dukiya babu yadda ta yi. Kaso ta haɓaka Allah ya riƙe, saboda Allah shi ke riƙewa. Wa yabsudu kuma Allah shi ke shimfiɗawa, shi ke yalwatawa. Wa ilaihi turja'un. Ashe yin taimako ba shi ke rage dukiya ba, ƙin taimako ba shi ke sai dukiyar ta haɓaka ba. Annabi ya ce wala zulima abdun mazlamatan sabara alaiha illa zadahu Allahu izzan. Ga abu nabi wanda annabi ya rantsuwa. Annabi ya ce wa ma zulima abdun, ba za a zalunci bawa ba mazlamatan da wani abu na zalunci, mana ba za a zalunci bawa ba da kowane irin abu na zalunci, in ɓangaren dukiya ne, in ɓangaren da wani matsayi ne da sarwasu, ba za a zalunci bawa da wani abu na zalunci ba. Sabara alaiha, sai ya hankuri akan wannan abu da an ka zalunce shi, illa zadahu Allahu izzan, ba ce sai Allah ya daɗa mai izza. Mun gane ma'anar? Sai Allah ya daɗa mai izza ta sanadiyar hankurin nan da yi. Ga abu na uku wanda annabi ya rantsuwa. Annabi ya ce wala fataha abdun baba mas'alatin, bawa ba zai buɗe makai ne ƙofa ta roƙo ba, ka zan maroƙi kullum a baka, kullum a baka. Annabi ya ce bawa ba zai taɓa buɗe makai ne wannan ƙofa ba, illa fataha Allahu alaihi baba faqari, face sai Allah buɗe mai ƙofar talauci, ba zai taɓa ƙosawa ba har abada, aba ba zai taɓa isa ta ba har abada. Duk wanda ya buɗe maka ne ƙofa ta roƙo, kullun dai a bashi a bashi, ya zan ɗan bara, kullun a bashi a bashi, to sai Allah ya buɗe mai ƙofar talauci, ba zai taɓa ƙosawa ba. Duk abin da ka bashi ba zai ishe shi ba, duk abin da ka bashi ba zai ishe shi ba. Shi yasa kuke ganin duk wanda yake bara ko duk wanda ga yana mabanci, da a ce garin ga ya kowa kuɗi ba zai bari ba. In ka ga ya bari sai in mutuwa ta zakta murƙushe shi ko rashin lahiya. Amma mutum je yana shan ƙarfi dai ko yana iya ya ɗaga sauti a shi magana, to ba zai bari ba, saboda ya buɗe maka ne ƙofar roƙo. To shi ko sai Allah ya buɗe mai ƙofar talauci. Ko kaga ga abu ga dukiya ga dukiya, amma kun babu albarka cikinta, ba ta da albarka. Saboda inda tana da albarka da ya wadatu da ita, da wannan wahala ta roƙo ta bara da ya bari, da ya bar maula, da ya tsaya ya ci dukiyar da Allah ya bashi. Amma ina, Aw kalimatan nahawaha, ko annabi ya faɗi wata kalma irin wannan. Kaga sai da annabi ya rantsuwa da wannan abubuwa guda uku. Annabi ya ce wa uhaddithukum hadisan, zan labarta muku wani labari. Annabi ya ce fahfazuhu, ku kiyaye wannan labari, ku kiyaye shi da kyau. Nan ba wai ku tsorace shi ba, a ku kiyaye shi, ku kiyaye shi da kyau, ku yi aiki da shi. Ƙala, annabi ya ce innama duniya, ita duniya da kuke gani kuke ji, annabi ya ce wannan duniya li arba'ati nafari, ta mutum huɗu ce. Duniya ta mutum huɗu ce. Duniya ta mutum huɗu ce. Bari mu ji wannan mutane su wane ne. Na farko annabi ya ce abdin, farko shine bawa wanda razaqahu Allahu malan, Allah ya arzikta shi da dukiya, wa ilman, kuma da ilimi. Ga dukiya ga ilimi malam, ashe ana samu wanda ake ba bi. Allah ka ba mu bi, Allah ka ba mu ɗa biyu, Allah ka ba mu bi. Ga dukiya ga ilimi malam, kaga yadda za a jin daɗi, kuma ga yadda za a watsa ilimi, kaga yadda za a taimako. To annabi ya ce mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma ga ilimi, fa huwa yattaqi fihi rabbahu, yana jin tsoron Allah cikin ilimin nan da Allah bashi. Ɓangaren dukiyar kuma wa yasilu fihi rahmata abin nan rahimahu, kuma yana sada zumunta tai da wannan dukiyar, duk wanda ya kamata a ba dangi ƴan uwa yana taimaka musu. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, kuma ya san haƙƙi na Allah a cikin dukiyar, ya san abin da a haƙƙin Allah cikin dukiyar nan, bai wasa da haƙƙin Allah, bai wasa da haƙƙin Allah. Ɓangaren zakka, ɓangaren duk wanda Allah ya ce a taimaka ma, baya wasa da wannan. To annabi ya ce kun ga irin wannan, fa hadha bi afdali manazili, wannan yana da mafificin matsayi, yana da cikin wanda Allah zai ba mafificin matsayi. Allah ka gama mana biyu, kuma Allah ka sa mu yi aiki irin wannan mutu wanda hadisi ya misalta muna, mu yi aiki mu sanya duke duk inda ya dace a sa ta, mu ji tsoron Allah a cikinta, kuma ilimin mu ta bayar da shi. To kaga wannan yana da babban matsayi a wurin Allah. Sai mutum na nawa? Na biyu, annabi ya ce wa abdin, da kuma bawa wanda shi ko razaqahu Allahu ilman, shi ko Allah ba shi ilimi, ga ilimi, wa lam yarzuquhu malan, amma ba kuɗi. Ilimi ka akwai ilimi amma babu kuɗi. Mun gane ko? Eh. To wannan bawan Allah da Allah ya bashi ilimi, wa lam yarzuquhu malan, bai bashi kuɗi ba, amma fa huwa sadiqun niyyati, yana da gaskiyar niyya, niyyar shi ta kware ta, zuciya ta zuciya kware ce, kuma niyya ta ta kware ce. Ya kula yana cewa ga abin da yake faɗa, ya ce law anna li malan, wallahi da a ce ni ma ina da dukiya, la amiltu bi amali fulani, wallahi da na yi aiki irin na wane, da na yi aiki irin na Idrisa, eh, da na yi aiki irin na kunan gaba ɗai, dan da kuce na yi zaɓi sanka, da ya yi aiki irin na 'yan majalisa masu zuwa wannan majalisi, ga kuɗi ga mina ga ilimi ko, eh, da na yi aiki irin rasuwa ne. To ya ce inda Allah ba shi kuɗi shi ma da ya yi aiki irin nasuwa ne. Kuma da gaske ne, niyyar shi abin da ya faɗi da gaske ne. To annabi ya ce fa huwa bi niyyatihi, Allah zai ba shi lada gwargwadon niyyar nan, niyyatan da ya ko to yana da wannan niyya Allah zai biya shi. Shi yasa annabi ya ce fa ajrahu ma sawa'a, sakamakon su da shi da wancan mai dukiya duk guda ne, saboda mai niyyar ƙwarai. Mun gane ma'anar niyyar ƙwarai ita ke haifar da sakamako na ƙwarai. Daman niyyar ƙwarai haka ne, sai ta ba da sakamako na ƙwarai. Allah ka ba mu gaskiyar niyya. Wa abdin, na nawa kenan? Na uku, Allah ya kare mu. Wa abdin, da bawan da razaqahu Allahu malan, shi ko Allah ba shi kuɗi, mawadaci ne.
Walam yarzuquhu ilman, ba arzuta shi da ilimi ba. Shi kuɗi gare bai da ilimi, saɓanin waɗance ne ya biyu. Fahuwa, wannan mai kuɗin ba ilimi, ya habitu fi malihi, yana ta wadaƙa a cikin dukiyar shi. Wadaƙa ake cewa da Hausa ko? Yana yanda ya ga dama, yana takama, yana duk inda yake so ya saye dukiyar. Shi na dai da Hausa da ake cewa wadaƙa. Yana ta wadaƙa cikin dukiya ta bai gairi ilimin, ba akan ilimi ba. Shi duk inda rayuwar ta reda mace yake sai yawa. Duk inda rayuwar ta reda ma, in ana kokowa shi sa, in ana duk wani shirme ya sa, in korar bori ake yi shi sa dukiya ta yi, in balo ake yi sa dukiya ta yi, duk shirmen da zai taso sai ya sai duke shi. Ko cikin komi shi na ba da goyon bayan na sabon Allah. A gina gidaje na fasikanci, a ta biya mutane su ta sarɓe su ta abubuwan fasikanci, kawai wadaƙa kawai yake da dukiyarsa, ba a kan ilimi ba. La yattaqi fihi rabbahu, bai sai ya jin tsoron Allah cikin dukiyar da Allah ba shi ba. Babu jin tsoron Allah cikin dukiyar da Allah ba shi, balantana shi aiki na jin tsoron Allah. Wala yasilu fihi rahimahu, a cikin dukiyar nan bai sada zumuntarsa, kenan ko ƴan uwa ne bai ba haƙƙinsu. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, bai san wani haƙƙi na Allah ba cikin dukiyar, bai san wani haƙƙi na Allah cikin dukiyar, balantana ya fitar da haƙƙin Allah. Fa haza, kun ga wannan, annabi ya ce bi akhbasil manazil, yana da mafi munin masabki. Akhbasil manazil gare shi, mummunan makoma, mummunan masabki, mummunan masabki za su yi shi. Sai mutum na nawa? Na huɗu, na ƙarshe. Annabi ya ce wa abdin, da bawan da lam yarzuquhu Allahu malan wala ilman. Shi ba kuɗi ba ilimi, Allah bai arzuta shi da kuɗi ba, kuma Allah bai arzuta shi ba da ilimi. To kuma an ba shi lalan niyya. Fa huwa yaqulu, amma kuma ga abin da yake faɗa, ya lura da wancan mai kuɗi yana ta mi, yana ta wadaƙa, yana ta harka da kuɗi ne, ashe abin na burga shi. To fa huwa yaqulu, sai yana cewa law anna li malan, wallahi inda a ce ina da kuɗi, la amiltu fihi, da na yi aiki da kuɗin nan, bi amali fulani, irin aikin wani. Shi ce shi ma inda yana da kuɗi, ina da yayi kaza, da yayi kaza, irin aikin da fasikin can mai kuɗi yake yi, to shi ma abi yana burga shi. In an gina mashaya, mashaya ce shi ma da ya gina. In an gina wurin wasanni ce shi ma da ya gina. In ana ɗaukowa abin nan masu wasanni su zaka a biya su ta wasanni, makiɗa, mawaƙa, 'yan filmikin ne, wani iri, ana sai duki, ana ɗauko su, ana gayyato su, shi ma ce wallahi da ya ta yi. Duk abin da ake na sabon Allah, shi ma ce inda shi na da kuɗi wallahi da ya ta yi. Kuma niyyar shi haka ne. To annabi ya ce shi ma fa huwa bi niyyatihi, shi ma akan niyyar shi ne, akan niyyar shi ne. Shi yasa annabi ya ce fa wizruhu ma sawa'un, su ma duka zunubin su sawa'un, duk zunubin su daidai ne. Iri yanda wance ne an ce fa ajruhu ma sawa'un, to shi ma fa wizruhu ma sawa'un, zunubin su duk guda ne. Shi yasa mu riƙa kyautata niyoyinmu. Kaga shi ma saboda lalan niyya sai ta samu mai mummunan sakamako. Lalan niyya ta ba da lalan sakamako, ta yanda wancan niyya ƙwarai ta ba shi abin nan kyakkyawan sakamako. Allah ka jaddada niyoyinmu, Allah ka ba mu niyoyin ƙwarai. Kenan kaga koda kana talaka, idan kan lura da wani mai kuɗi yana taimakon addini, yana tausaya ma bayan Allah, yana taimakon ƴan uwansa, idan niyyar ka ta kware ce, ka buraci cewa wallahi kamar Allah baka kuɗi zaka yi kamar na wane, to sai Allah baka lada irin tashi. In gane ko? Allah ya sa mu gane. To wannan hadisi ma ya ce rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa ana Aisha radhiyallahu anha, An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Annahum zabahu shatan. Aisha gidan manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam an yanke akuya. A yanke akuya domin a yalwata ma iyali kuma domin a yalwata ma makwabta. Shi yasa in kana da hali, wallahi ka bar tauye kanka. Ka riƙa ko da sati, duk sati ka riƙa yanke ɗan dabba domin a yalwata ma iyali, domin a yalwata ma makwabta, abokanan zama. A zaka a kawo ko da dura juma'a ne, a riƙa yin wata babban liyafa, mutane su riƙa zauwa suna ci. Wallahi ba sallah da kawar Allah ba, wallahi ba sallah da kawar Allah ba. Allah yana son haka, Allah yana son haka. In Allah yi kama wadaci kuɗi na halal, to ka riƙa yin haka naka gani. Saboda ciyar da abinci abu ne mai falala. Balantana irin wannan abinci, wani bawan Allah ya jima bai haɗu da irin ƙaton tsumke ba, irin ƙaton ƙashe mai gumsa. Duk sati yana samu haka malam, ai ya kama zabga ma addu'a ne, saboda ba san matsayin shawara Allah ba. To a riƙa yalauta ma iyali da abokanan zama, dan su san da suna rayuwa da wane, san da lalle wane wane ne. Amma sai ga wani mawadaci mana, shi kai ne bai ci balantana na tare da shi. Iya ga nama mai wajiya irin naman nan mai mai hahaɗe mai wasu kai, bai iya saye, bai iya, kuma shi na so ne. In ma yana so ne sai dai ya laba ta wani wuri ya ci abi ne shi ɗai. Ganin shi ke iya kirawo ya ce a so cikin mutane shi mi zai ci. Maimakon ma ya ta ya sa ‘yan ƙafa kaza ce a ta a so wajen wani mahauci a ƙafa biyu ko uku a kuge majalisa ta ci, su san suna tare da alhaji. Amma ina wasu mawadatan malam ko su suna da kwaɗayin nama wallahi, balantana ‘yan majalisinsu. Kuma gashi Allah ya baka ya ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Allah na son haka nan, kuma ‘yan fada kama suna son haka nan, ko ba haka ba? Duk sati ka riƙe musu haka nan. In ma ka iya da ihsani baya an ci naman nan, sai ka ce musu to yau da mun juma'a ce muke da wannan tsari, kuma kowane ga yan shika biyar biyar, shi ma ya taya sai ma iyali ne su masu dan abin nan. Ka ga yadda Allah zai maka kuɗi ƙaruwa ɗaya za su ta yi, kuma albarka ƙaruwa ɗaya za ta yi gare ka, kuma Allah ya gana mai ta ƙara ma shekaru ma don ka ci gaba da wannan aiki. Amma ba su yi, ko su kan suna kwaɗayi. Bahaushe ya ce wai hannu yana son majina kare bai samu, ko ba haka ba? In hannu na son majina kare bai samu. Allah ya sauka. To shi ma shi na bi ɗan nama mai washa wala tana kashe baka, sai dai so na iji kashi kumshi shi zaɓe ta ci abi ne. Kai, wasu suna yi makan su keta wallahi. To annabi ya sa an ka yanke akuya a cikin gidansa. Bari ku gani gidan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Shine annahum zabahu shatan, su yanke akuya. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da ya shigo gida sai ya faɗa ga Aisha, ya ce ma baqiya minha, eh akuya da an ka yanke mi ya ragowa a cikin wannan akuya? Qalat, sai Aisha ta ce ma baqiya minha illa katifuha. Ai annabi Allah ba abin da ya ragowa a cikin akuya gaba ɗai in banda karhota. Karhota akuya da an ka yanke, karhota kawai ta rage. Duk an ɗan ma makwabta, duk an yayyanka an kai makwabta, duk an yayyanka an kai makwabta. Karhota kawai fa, karhota kawai ta rage cikin akuya. Ƙala, sai annabi ya ce baqiya kulluha gaira katifiha. Ai Aisha ki ce akuya dukkanin ta wanzu ta yi raguwa in banda karhota, saboda duk wannan nama da an karaba yana can alkiyama ya wanzu, akuyar tana can gaba ɗai, karhota kawai ababu wadda ga ta ita da mace tana can lahira Allah ta na damuna. To da Allah ku diba ku gani, ashe mawadata kuna sayan dabbobi kuna ba bayan Allah, kuna raba musu suna cin nama su ji daɗi, kuma tana can wajen Allah, Allah ta da muku lada, Allah ya tana da muku lada. Amma kana mawadaci, amma har yanzu cikin dangin abinci akwai abin da kake kwaɗai, in ka gane wani wuri ma a halhalai kake yi. Kai, Wannan ba kuɗin da musulunci yake da buƙata ba ne. Ba a son mawadaci haka. Na tare da kai ma ba za su yi kwaɗai wani abu ba, wani abu ba zai tasa musu hankali ba, saboda suna tare da wanda yana yi kuma yana musu. Ita ce dukiya irin ta sahabbai. Allah ka ba mu irin wannan. To wannan hadisi ma ya ce rawahu Tirmidhi wa qala hadisun sahihun. Kaga hadisin ma ingantacce ne. Wa ma'anahu, ma'anar wannan hadisi, tasaddaqu biha, dukkanin wannan akuya da an kanke su yi sarka ne da ita, illa katifaha, in banda karhota kawai, duk su yi sarka da ita in banda karhota kawai. Faqala, sai annabi ya ce baqiyat lana fil akhirati, ai wannan akuya gaba dai ta wanzu gare mu a ini na alkiyama, tana ta alkiyama. Illa katafaha, in banda wannan karhotar da za mu ci. Wannan Asma binti Abi Bakar Siddiq, an karbo daga Asma. Kaga hadisi na ya da ƙauna da wuri guda. Ita wannan Asma'u ya Aisha ce, ya Aisha ce. To Asma'u da ya sayyidina Abubakar, Allah ya kara mata yarda, wannan hadisi an karbo daga gare ta. Qalat, abin nan Asma'u tace, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare ni, annabi ya ce mata, la tuƙi fayuka alayki. La tuƙi, ma ma'anar la tuƙi? Kamar kina da abin da zaki yin sadaka, karki riƙe wannan. Kama a ce la tadakhiri, karki riƙe abin nan ba za ki taimako da shi ba. In gane ko? Eh, shine la tuƙi. Kama a ce la tadakhiri ma indaki, karki ɓoye abin da aka gare ki, ki riƙe ki taimakawa. Abin da gare ki na taimako karki riƙe, taimaka da shi. Shine la tuƙi, karki riƙe. Idan hokin ka riƙe, fayuka alaiki, ke ma sai a riƙe miki. Yalla mun fahimta? Eh, to nan yasa fayuka alaiki ko fayuki Allah duk ma'ana guda ce. Kenan Allah shine mai riƙe, sai Allah ya riƙe miki. Sai nan cikin sharhi ya sai ya shi ya ce fayu, haka ne ko? Fayuka Allahu alaiki, sai Allah ya riƙe gare ki. Ai fayaqbidu Allahu alaiki madatar rizqi, fayaqbadu Allahu alaiki madatar rizqi, madda ta arziki sai Allah ya yanke wannan gare ki. Ba arziki yana zawa daga Allah ba, to wannan hayya ta zawa arziki sai Allah shi yanke ta, ba zai zo miki ba. Saboda me? Ke kin riƙe. Ashe yanda kuke riƙe ma bayan Allah, shi ma sai Allah ya riƙe. Amma lokacin da kuke shinhida kuke taimaka ma bayan Allah, to lokacin sai Allah kuma ya ci gaba da taimaka muku. Shine abin nan fiqhun hadisin. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya annabi ya ce mata anfiqi, ki ciyar da wannan dukiyar da Allah baki. Awin fahi, duk dai ma'ana guda ce, shine awin fahi, ki ciyar dai. Awin dhihi, ki ciyar da wannan ta farko an fiƙi, da kuma awin fahi, da kuma awin dhihi, duk ma'ana guda ce. Duk dai ana nufin ki ciyar, ki ciyar, ki ciyar da abin da Allah baki. Wala tuhsi, wurin ba su amma karki tsaya lisahi, karki lisahi. Fa yuhsi Allahu alayki, fa yuhsi Allahu alayki, ke ma sai Allah ya lisahi gare ki. Wasu kuma suna ba wannan ma'ana har yau, ma'ana shi la tuhsi ma'ana la tumsiki, la tumsikil mala wala tadakhirihi, ma'ana karki riƙe, karki riƙe, karki tanada ki ki basuwa. To idan kin ga haka sai shi ma Allah shi riƙe gare ki. Wasu kuma suna cewa abin nan wala tuhsi, in za ki basuwa ki bar lisaha. Idan ba ki lisaha to shi ma Allah bai lisaha miki. Amma idan ki lisaha, wa yuhsi Allahu alayki, ki ma sai Allah ya lisahi miki, ya lisaha abin da zai baki. Wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi, ƙarshen inganci kenan, a ƙarshen inganci. Sai fassara kalma in fahi, ma ma'ana in fahi? Bil ha'il muhammala, da ha'uwa da bata da ɗigo. Wa huwa bi ma'ana dai an fiqi, ka gani duk dai ma'anar shi an fiqi.
Wa kazalika indihi, haka ma indihi da an kace duk dai ma'ana guda ce. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya kara mai yarda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Aba Hurairah ya ce ya ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa masalul bakhili, misalin marewaci, misalin marewaci, wal munfiqi, da mai ciyarwa. Annabi zai yi mana misalin da mai taimako da wanda bai taimako. Bari ku ji misalin su. Annabi ya ce ka masali rajulaini, kamar misalin mutum biyu ne, alaihi ma tare da su junnatani, suna saya da junnatani. Ma ma'anar junnatani? Junnatani silke na yaƙi. Mun gane silke, suna saye da silke na yaƙi. Shi yasa annabi ya ce min hadidin, wannan silke na yaƙi min hadidin, na ƙarhe ne. Daman silke yaƙi ai na ƙarhe ake an kai buƙata ko? To suna saye da silken yaƙi kuma na ƙarhe. Min sudayhima, daga nan nan na sudayhima, daga nan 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 su kenan riga ƙarhe guntuwa daga nan, mun gane ko, ila taraqihima, zuwa ga nan taraqihima. Kalla idza balagatit taraqi, to taraqi nan kamar kasusuwan nan guda biyu, mun gane ko? To kenan rigar daga nan zawwa nan take. To yanzu ana da buƙatar ita wannan riga ta tayi ƙasa, ita wannan riga tana jayuwa, tana jayuwa har ta yi ƙasa. To amma me ke jan ta ta yi ƙasa? Ƙoƙarin ku cikin ciyarwa, ƙoƙarin ku cikin addini. Duk lokacin da ka yi aikin addini ko ka ciyar, sai ta ƙara yi ƙasa kuma ta ƙara buɗawa, ta ƙara yi ƙasa kuma ta ƙara buɗawa. Mun gane ko? To haka aka misalta wannan riguna. To ga marewaci, ga mai kyauta, kuma ko ne yana sa da irin wannan silke na yaƙi. Annabi ya ce fa ammal munfiqu, amma kun ga shi mai ciyarwa, fala yunfiqu, ba zai ciyar da dukiyarsa ba, illa sabaghat, ka gani, face sai ta yalwata. Kaga sabagat, face sai ta ƙara abin nan yalwata wannan rigar. Au wafarat ala jildihi, ko kuma kaga ta ƙaru, ta wasa'a abin nan da jikinsa. Haka za ta yi huɗu lokacin da ya ciyar. Annabi ya ce hatta tukhfiya bananahu. Kudi wa tana nan amma annabi ya ce hatta zo ta lulluɓe horta ne, saboda tana sabkowa, saboda shi ta ciyarwa ne, da ya ciyar ƙasa ta kewa kuma ta ƙara girma, da ya ciyar sai ta yi ƙasa kuma ta ƙara girma. Annabi ya ce hatta zo ta lulluɓe horta ne. To kun ba ta tsaya daga nan ba fa. Annabi ya ce wa ta'afuwa asarahu. Ma ma'ana fa ta'afuwa asarahu? Ma'ana hatta to ta shahe asarahu, tattakin shi shiga. Saboda kaga yanzu in kana saya da riga har ta sha baya, ana ganin shigarka. Duk in kai ta yana mai ita to tana share shigarka, tana share shigarka, ba a ganin ka. To kun ga ɓangaren ciyarwa kenan. Ashe ciyarwa tana da amfani, tana da alkhairi. Ma'ana na ana nuhin tana fitar da mutum daga kuncin rayuwa, shine yalwar. Mun gane ko? Kuma bayan haka da an kace tana shahe shiga tai zunubai ne tana shahe su. Dama annabi ya ce sadaka tana karkar zunubai yadda ka san ruwa suna kashe huta. Shigar tan da an ce tana shahewa, ma'ana zunubai ne take shahewa, kuma tana yalwata shi. Sai ga mutum kullum yana ƙara wadata, yana ƙara wadata, kuma zuciya ta yi lahiya da take, babu kunci. To bari ku ga marewaci shi ku. Annabi ya ce wa ammal bakhilu, amma kun ga marewaci, fala yuridu an yunfiqa, ba zai taɓa nufata zai ciyar da shay'an wani abu ba, illa zaliqat kullu halaqatin makanaha, face kowace halka, ma'ana kusoshi tunda da ta karhe ce, face kowace halka, kowace sukurwa haka ɓangare inda an kaɗa ɗaure, to lokacin da ya nufaci ciyar wannan sai ta ƙara mace shi, sai kowane ƙusa ya ta ƙara macewa da kyau, kowace halka ta ƙusa inda ƙusa take sai ta ƙara macewa. Kaga wanda ko an ka mace, kaga babu zancen shi sa an mace hannu kamar riƙe mai hannu na ake yi. Eh, bai iya ciyarwa.
Annabi ya ce fa huwa yuwassi'uha, shi yana neman yuwassi'uha, ya yalwa abin nan, ya yalwatar da wannan rigar tashi, ta dai yalwatu, ta buɗa. Kai, annabi ya ce fala tattasi'u, ba ta yalwatuwa. Shi yana son ta yalwanta, ina ba ta yalwatuwa. Wannan hadisi kuma muttafaqun alayhi. Kakin kullun cikin maci shi shiki, yana cikin maci kuma babu yalwatar da shi. Eh, kamar kenan yana son kuɗin su ta karuwa ne, ba su karuwa. Yadda mun fahimta, ba su karuwa, amma ga na ɗan uwan shi suna ta karuwa. Shi yana son su karu, shiga dukiyar ta haɓaka, ba ta haɓakuwa saboda ba a ciyarwa cikinta. Me yasa ba a ciyarwa? Da ya ta ciyarwa, daman shedan ya ido kuma alfaqar, sai ce kai ya hankali kenan, ko yana dama akwai shedanu ta da shi. Wannan kusoshin da an kai misali suna ƙara macewa, daman shedanu ne masu bashi lalar shawara na mutane da na aljannu, da sun tai ba su a kai raba kanka. In ɓangaren almajirai na, a ce raba kanka da almajiran nan, in dai kace ka bi almajiran nan sai ka koma tsintar leda. Don kullun cewa suke a baku daga a tai wa'azi, sai a gina masallaci, sai a gina makaranta, sai a sai littafai, sai a yi kaza, sai raba kanka da su. In ƴan uwan shi ne yake yi ma, sai a hana mai, raba kanka. In ka ce in mutane sun san kana ba su a su dangi, ka san talaka ba azanci gare ba. Da ka ba wannan zuwa shi ke shi faɗa mu wani, da ka ba wani zuwa shi ke shi faɗa mu wani, a hana ma kwana, a hana ma kaza. Da haka riƙe damarka, sai su hana ma taimako. In ma abokananka ne kake taimaka ma, to kaga ka kiyaye wa. Wani wanda yake rabo kake abuta da kai saboda ya san da bashi na ko ina bashi ya kewaye shi, shi sa ya rabo ka sannu sana shi saba da kai, da ku yi sabo, in bashi ya bayyana dole kai za ka biya. Ko dama ya ga jari ne, ya fara ja da baya ne, ya fara rabo ka. Mutane ka zai musu ka zan kiyaye kanka da su, ka zan ki kana son kai alkhairi, sai a tsoratar da kai daga da taimaka mutane. To kamar wannan riga ne, kusoshin nan da an kace suna ta daurewa rigar, ko ina suna ta daurewa. Kai kana son ka ba su, sun hana maka, sun hana maka. Allah kare mu. Kaga wannan shi ma hadisin muttafaqun alaihi. Fassara kalmomi junnatu, ma ma'ana junnatu ne ta yasa jubbatu na yasa can ko can jubbata na yasa. To ko jubbata nake ne ko junnata ne, kamar ne inda yasa. To mun doke shi jubbatu ko ya ce wa abin nan wal jubbatu, ko kuma can da ya sami wal junnatani, ko wal abin nan wal jubbata, wal jubbatu, abin da ake kira jubba shine ad-dir'u, wannan silken yaki. Wa ma'anahu, ma'anarsa, anna al munfiqa, mai ciyarwa, kullama anfaqa, duk lokacin da ya ciyar da dukiya tai, sabaghat, sai ta yalwatu, wa qalat, kuma ta yi tsawo, rigar ta yalwata kuma ta ƙara tsawo, hatta ta jurra, hamma ta koma ja wara'ahu, bayansa, sai ta koma ja baya gare shi. Wa tukhfiya rijlaihi, ta zo ta ɓoye cine ne, ba a ganin cinansa. Wa asara mashihi, da kuma abin nan gurabun sawunsa, wa khutuwatihi, da kuma tattakinsa. Ma'ana zunubai ne an shahe zunubansa. Kuma kai duk yana ka so ka ga tozarci ne, ba za ka ga tozarcin shi ba. Allah ya kare shi, Allah ya kare shi. Saboda me? Saboda taimaka ma bayan Allah, saboda tausayin bayan Allah da yake yi. Ko kun so ya tozarta, ba zai tozarta ba. Wanda wannan daman ɗabi'a 'yan kasuwa ce. In kana da ƙoƙarin taimako cikin 'yan kasuwa, to sai su ɗauka kawawa, ku bar shi, ai babu inda zai kai, ko suna mai ido ba da yau da gobe, ko bar shi ku gani. Wai taimakon da kake yi sun ɗauke kawawa, kuma wai a bari a gani, ai sai koluwa wani ka kuma shi gani. Ba ya ce wai shi taimako ba, ko bari shi tausayi, ko ya riga rana faɗuwa. Kuma yau ta gana haɓaka ɗaya abu ke ta yi, kuma ya ga sun fara yi, to wai ko ƙwaya shi ke sai suwa, ko ƙwaya shi ke sai suwa, wai ko suna rabu na kamar kuɗi, ko su kaza kaza, sai a ta kamun dahi, a ta kame kame. Shi ko Allah ne tuwa ma asiri saboda ciyar da kake yi, ciyarwa kake yi, kuma Allah ya alƙawarin zai ƙara maka dukiyarka, zai haɓakar da kai. To kaga inda mawadata 'yan kasuwa suna karatu malam ko, sai su san da ashe ba abin da ya taimako alkhairi. To amma ba su karatu.
Yanzu irin karatukan gada ake yi yanzu, wasu masu ji ce dama maluma haka na saka su ya ba su he shi ɗauka maganar mota, he shiga a hadisan gaba haka na suke ba, lankwasa su ne ake yi. La sauka bar haka gare mun zo wurinka sai ka hana muna. In Allah rai ba za ga mun zo wurinka ba in Allah yadda. Irin dai masu wannan ɗabi'a ma cewa dama haka ne suke, he ka mutu ba ga mun zo wurinka ba, sai dai ka zo wurinmu insha Allah. Wallahi sai dai ka zo wurinmu, ko ka zo sayan zuma ko ka zo sayan wani abu, amma ba ka zo ba mu zo abin nan mu ce ka ba mu ba, sai dai ka zo kai ka ce mu baka insha Allah. Allah ya kare mu. To wannan nassoshi ne ake karantar da ku na hadisai da ayoyi. Ku yi godiya ga Allah da za ana bayyana muku, bayyana muku ne ake dan ku yi aiki da abin da ake karantar da ku, ba wai da a kare zuciyoyinku ba ku ɗauka ku ta basuwa. In kuna son da ku basuwa, wanda ya shi kashi ne ma, ko ba haka ba? Allah ka gyara niyoyinmu. To sai hadisi na gaba, mal ya ce wa anhu, daga gare shi wane ne? Aba Huraira. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tasaddaqa, duk wanda ya sadaka, bi idli tamratin, ma ma'ana idli tamratin? Kama a ce nisfu tamratin kenan, ko da rabin dabino ne. Wanda ya sadaka da ko da rabin dabino ne, shi Allah ya mallaka maka, shi ne ka iya taimakawa. To annabi ya ce duk wanda ya sadaka ko da gwargwadon dabino ne, kenan ɓangaren kima ko ɓangaren kuɗinsa, abinda ka taimaka, in dabino ne, in rabin dabino ne, ko kima abinda ka basuwa daidai rabin dabino ne, barka shi ladaka wurin Allah. Amma min kasbin tayyibin, na aikin da kai na halali kyakkyawa, ma'ana dukiya ce ta halal, yalla mun fahimta, kwadago ne kai ko sana'a kace da kake yi, sai ka samu abin da kai ƙarfi ka taimaka, wanda daman sharadi na Ubangiji, la yaqbalu Allahu illa at-tayyib, Allah baya karɓa illa at-tayyib, sai abin da yake illa at-tayyib, sai abin da yake mai kyau. To duk wanda ya wannan, ya cika wannan sharuɗa, ya ba da abin da yake kyakkyawa mai kyau na halal, fa inna Allah yaqbaluha, Allah na karɓar wannan sadaka, bi yaminihi, da hannunsa na dama. Allah na karɓar wannan sadaka taka da hannunka na dama. Ka riba komai zaman ta kaɗan, in dai kai dan Allah, kuma in shine abin da ka yi ƙarhi. Nan ba wai ana ne wanda suke mawadata ba, su ba su tsaya bakin dabino ba, su ake ba, su ko su ba da abin da sun kai ƙarhin basuwa. Li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, shi mai yalwa ana so ya basuwa a cikin yalwarsa, ma'ana ya yalwata shi ba da da yawa. Amma wa man qudura alaihi rizqu, wanda an kuntata arzikinsa, shine falyunfiq mimma atahu Allah, dan abin nan da Allah ba shi basuwa. Ba kowa shi laɓe ba dan kaɗan, ba shi ake nuhi ba. Masu da yawa su ba da yawa, masu kaɗan da su ba da kaɗan ne. To Allah zai karɓi wannan sadaka da hannunsa na dama. Summa yurabbiha, sannan Allah ya reni wannan sadaka. Kaga yurabbiha, Allah renonta zashi. Ma ma'anar reno? Allah zai tattala wannan sadaka li sahibiha, ga mai ita, kama yurabbi ahadukum, annabi ya ce kamar yadda ɗayan ku yake renon faluwahu, dan kolodansa. Mun san faluwa, mun san kolodo. In ka doki, dan doki wanda ake dan dukushi, dan dukushi wanda abin nan sun ce mai dukushi shi yake da doki, sai ya hau abi ne wata wata, sai ya ji daɗi, ko ba gaba kina iya renon abi ne wata wata nan sai ya hau abi ne, iya hankulin kiyon shi. To kaga idan mutum na da irin wannan ɗan dukushi, irin ɗan doki, ya hita nono, yana da buƙatar yanzu a ta ciyar da shi, a ba shi kulawa. Kaga mai shi saboda yana son ya zan ya girma, me yake yi? Zai ba shi kulawa, zai ba shi kulawa saboda ya girma ya hau abin shi. To haka annabi Allah, haka Allah zai rena wannan sadakar da ka basuwa, iri yanda ɗayan ku yake renon ɗan da kushinsa, hatta takuna mithlal jabali. Annabi ya ce wannan dabino da ka basuwa, wannan guntun dabino, yanda Allah zai ta kula da shi ya tare nonai, sai ya zai yanda ka san katon duci. To ina da ka ta ba da taimako daban-daban daban-daban, ashe ladarka Allah ɗaya san adadin ladarka. Diba misalin rabin dabino ne wa An ka ce Allah zai ta reno nai yadda ka san katon duci. In ka zo Madina ka misalta da dutsen Uhudu misali, a ce dabinon da ka basuwa ne Allah ya kiyace shi sai da zan kamar dutsen Uhudu. To ina da sarwa sarƙoƙin da kake yi inda ya kayi dan Allah, in kuma abin da ka basuwa halal ne. To ashe taimako alkhairi ne. Duk masu taimako kansu ne suke yi ma, ba wanda suke ba ba. Shi yasa su magabata idan sun ɗauki abu sun baka ka karɓa, jin daɗi suke saboda ka taimaka musu, saboda ta sanadiyar karɓa wadda ka yi sun san Allah zai linkaya musu lada linki ba linki. Yanda jarawa mu ne an kai misali a ce kowa mawadaci ne, to kuma da yanda an ka nuna mana falalar sarakan nan, a ce yanzu ka tashi ta da zakka ko taimako, garin ku ba mai buƙatar taimako, aiki ya same ka sha, sai ka tai ƙasar da ake da buƙata. Yalla mun fahimta, sai ka tai ƙasar da ake da buƙata in kana son ka samu wannan lada. To amma rahama ta Ubangiji sai ya sanya mabukata tare da kai, wasu ƴan uwanka ne na jini, danginka ne, in ka ba su Allah zai linkaya ma abin da ka ba su a linki ba linki. Wasu makwabtanka ne, wasu abokananka ne, wasu sarakunanka ne, gashi nan dai mutane daban-daban. Ai ko ta wannan fanni ya kamata ka yi godiya ga Allah, ya kamata ku yi godiya ga Allah ta yadda Allah ya sanya mabukata tare da ku, ku ba su kuma su ji daɗi, su taimako addu'a ta alkhairi. Kai da zahiri kai ne ka taimaka musu, ko ba haka ba? Amma a wurin Allah sun taimaka maka yadda ka taimaka musu. Dai yanzu kai abin da Allah zai baka ya yi abin da ka ba su. Yalla mun fahimta. To amma ana mutane bayani irin haka su taimaka ma ƴan uwansu, wani ma da ya ga ɗan uwa ne ya zo wuri ne sai ya canza, kamar wanda ya ga malakul maut, kamar fasiki ya ga malakul maut bai aiki ba, ko ba haka ba? Dan mai imani baya jin tsoron ganin malakul maut, marhaba ma yake yi da shi. Amma shi fasiki da ya ga malakul maut kaga ya canza. To in ya ga dan uwa ne ya zo alama buƙata ce ta kai shi, sai ya canza, ya canza. Allah ya ga damar ya canza al'amarin, kazan kai ne mabukaci, kai ne zaka zo a wajen wani, amma sai Allah ya bari a zaka wurinka, kai godiya ga Allah. In ma babu abin da mutum ya nema gare ka wannan lokaci, ka faɗa mai maganar ta dace, ka faɗa mai maganar ta dace. Kada ka bakanta ran ɗan uwanka dai ya zo nema wurinka. Ba mamaki wata mala'iki ne Allah ya turo maka, kana tammahu wane ne ɗan uwanka, ashe mala'iki ne Allah ya turo ma, domin a jarabe ka, za ka ci jaraba ko gaba. Allah ba mu ikon cin jarabawa. Sai fassara kalma ko? Ma'ana ce muttafaqun alaihi. Ma ma'ana alfalu bi fatahil fa, idan kayan fa'un fataha, wa dammin lamu da yamma lamun damma, wa tashdidil waw da yamma wawun shadda, wa yuqalu aidan, har yanzu dai suna fala bil kasri, kana iya kai abin nan ka sanya mafa'un kasara, maimakon falu sai ka sa filu. Mun gane ko? Wa iskan lam da yamma lamun sukun, wa takhfiful waw da takhfiful waw kina ɗaya mutashadda. Mal ya ce wa huwal muhuru, shine muhuru. Ya ce al muhuru shine al fulu, kuma shine dukushi. Sai hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi, wa anhu, daga gare shi, wane ne? Eh, aiwa, Aba Huraira. An annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama annabi sallallahu alaihi wasallam, kala annabi ya ce bainama rajulun yamshi bi falatin. To da Allah ku saurari wannan hadisi, saurari na basira, ku ji falala ta taimako. Masu taimako ashe waliyan Allah ne. Ga wani bawan Allah manomi ne, yana taimako da dukiyar da Allah yake bashi ta noma, kuma 1/3 ne ke taimakawa, amma ku bari ku ga rahama Ubangiji wadda ta sabka gare shi. Annabi ya ce wani bawan Allah ya kasance yana tahiya bi falatin. Ma ma'anar falati? An ce alfalat al'ardu lati la ma'a fiha, kamar ƙasa, kamar kana ta yawo cikin irin yankin da babu ruwa ma cikinsa. To wannan bawan Allah yana ta taya cikin irin wannan yanki min al'ardu da ƙasa, fa sami'a sautan, sai ji wani sauti, ga alama hadari, sai ji wani sauti.
Fi sahabatin, a cikin sahabatin. Ya ce kaga an sa sadun ya zan sahaba, abin nan sahabbai kenan, abin nan sahabatu rasul kenan ko, amma sa da sinun ya zan girgije. To wannan bawan Allah fa sami'a sautan, sai ya ji sauti fi sahabatin, a cikin girgije. Wannan sauti ga abin da yake faɗi: iski hadiqata fulanin, ya kai girgije ka shayar da gonar wane. La ilaha illallah. Ya ji wannan sauti cikin girgije, ya kai girgije ka shayar da gonar wane. Yana daga kai ne sai ya ga fatana hazalika sahabu, wannan girgije kai tsaye ko ya karkata, shine fatana ha, sai ga wannan girgije ya karkata, yana zuwa wani wuri fa afaraga, ma mana fa afaraga, sai ya karkatar da mana, sai ya zubo afara kamar ka juyo abu haka, zubowa kama ko kamar zubowa. Fa afaraga ma'ahu, sai ya zuba ruwa ne gaba ɗai fi harratin, a cikin harra. Ma ma'ana harra? Kamar wurin da akwai duwar watsu kwakwance, kamar irin wurin da za gani ga duwar watsu na kwakwance, to shine harra. Wannan girgiji duk sai ya zuba wannan ruwa wannan wuri. Tunda ya zuba wannan ruwa nan, fa idza sharjatun, sai ga wata irin gebe min tilka shiraji, daga cikin gyabbu, qadistau abat zalikal ma'a kulluhu, ta tattaro wannan ruwa gaba ɗai, sai da ta tattaro wannan ruwa gaba ɗai wuri guda. Wannan abin nan gebe yaga kuma ruwan nan ga sun bi gebe, irin dai al'adar gebe. Ai mun san yadda gebe yake iya tattaro ruwa gaba ɗai ko ya tattaro ruwa gaba ɗai, kamar a ce ruwa duk idan sun to suna biyan wannan gebe. To haka ya tattaro wannan ruwa, shi gebe ya tattaro wannan ruwa gaba ɗai. Ma wannan bawan Allah shine annabi ya ce fatattabi alma'a, sai ko wannan bawan Allah ya bi ruwa, ya bi wannan ruwa, tunda ya ji sauti kuma ya ga abin da girgije ya aikata, to yanzu shi na son shiga ƙarshen al'amari. Shine fatattabi alma'a, sai bi wannan ruwa. Fa iza rajulun, sai ga wani bawan Allah qa'imun, yana tsaye fi hadiqatihi, bakin gonar shi, yuhawwilu alma'a, yana juyo wannan ruwan bi mishatihi, da mishatihi kamar a ce da kwasatai, yana ta juyo wannan ruwa da kwasar shi, yana ta juyo wannan ruwa da kwasarsa. Kamar misali yanzu ɗan ruwa sun fito da gebe za su wuce, kai ko kana son shiga cikin gonarka, ai mun gane irin wannan ko, sai ya sa kwasa yana ta jawo wannan ruwan suna ta shiga cikin gonarsa. Wannan bawa Allah, kar ku manta, shi na biye da wannan ruwa, kuma yanzu ya lura ga ruwa inda sun kayo, kuma ga wani bawa Allah bakin gona. Faqala lahu, sai wannan bawan Allah da ya biyo wannan girgije, ya biyo wannan ruwa, faqala lahu, ya ce ma ya Abdullah, ya kai bawan Allah, masmuka, wanda Allah mai sunanka, da Allah mai sunanka sha tambaya ce. Qala, sai ya ce mai fulano, suna nawa ne, lismin ladhi sami'a fi sahaba, irin sunan ga da ya cikin girgije, sunan ga da ya cikin girgije, to kuma shine wannan bawan Allah ce mai suna ne kaza. Faqala lahu, to shi wannan mai gona sai ya faɗa gare shi, ya ce ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, lima tas'aluni an ismi, dan me kake tambaya akan sunana, dan me kake tambaya sunana? Faqala, sai ya ce mai inni sami'tu sautan, wallahi ni na ji wani sauti ne fis sahabi, a cikin girgije, allazi hadha ma'uhu, girgijen da wanga ruwan girgijen nan ne, mun gane ma'anar, wanda wannan ruwa da kake gani na girgijen nan na wanda ji wannan sauti ciki. Ya kulu, ga abin da ake faɗi, iski hadiqata fulani, ana faɗi cikin girgije cewa ka shayar da kai wannan girgije, ka shayar da gonar wane, lismika, da wannan sunan naka, sunanka ne ni jiya, sunan da ka faɗa min. Kenan Allah ne da kai ne ke cewa wannan girgije ya shayar da wannan gonar taka. To da Allah sirri muke nema, menene sirri? Laƙani. Shi ne cewa fa ma tasna'u fiha, wai da Allah menene kake aikata da wannan gonar? In ka samu amfanin gonar, menene kake aikata da shi? Faqala, sai ya ce mai amma idh qulta hadha, amma ko tunda ka faɗi wannan magana kuma ka haɗa ni da Allah, kan nemi kana son ka je bayani idan ni noma menene ke aikata da wannan gona? Yace fa inni, ni ɗabi'ata kullu idan ni noma, Anzuru, ina tsaya ne yi dubi, ila ma ya kharuju minha, daga abin da ke fitowa cikin wannan gonar. In na tattara shekara ni ga duk abin da an samu, fa atasaddaqu bi sulusihi, sai yi sadaka da 1/3. Wa akulu ana wa iyali thuluthuhu, 1/3 har yau sai in ciyar da iyalina, mu da iyalina mu ci. Wa udakhiru fiha thuluthuhu, sulusin nan na ƙarshe sai in tanda shi ne kuma in shekara ta zo muke iri da shi. Wannan shine sirri. Ina manoma? To ga laƙani mai kyau. Wannan kuma shine ɗabi'a yadda sunna ta karantar da mu, shine Qur'ani ya karantar da mu. Bawa Allah na cikin suratul Qalami, yanda sunna annabi ta bayyana mana haka Qur'ani ya bayyana mana. Wanda Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasribunnaha musbihin wa la yastathnun fa tafa 'alayha ta'ifun min rabbika hum na'imun fa asbahat kasari wa tanadu musbihin an yaghdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulanna al-yawma 'alaykum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin. Idan ka dibi tafsirin wannan sura, shi ma wani bawan Allah ne mutumin kirki, wanda shi ma idan yayi noma wannan shine ɗabi'arsa. To yanzu da Allah ya kaddari ga shekara ta yi daidai amfanin gona zai kai, kuma sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ɗayan shi maimakon su yi gadon wannan alkhairin nasa sai sun kai rantsuwa Allah ya dakhula na halawma alaikum miskin. Daman shi ba bai gane ba ne, sai sha ta ɗaukar dukiyar sha ta ba mutane. To daga yau ba wani miskinin zai ƙarcin amfanin gonanmu. Dan haka saboda tsabagen rewa, tun da su bahi suka yi ittifaki su ta su girbe gonan nan da su bahi, kakin da sai dai an ƙare su kwashi kin uhanin su babu wanda sani. La haula wala quwwata illa billah. Ba washi ya ce kana taka Allah na tashi. Wa makaru makar Allah wallahu khairul makirin. Suna wannan kulle kulle sai Allah tura malaika Jibril ya ce ta ƙone ta kawai. Allah tura malaika Jibril ya ƙone wannan gonar duka, fa asbahat kasarim, yanda ka san karmami ba wani ko tsiro, ta ƙone ta ƙone. Fatana do musbihin, subahin na yi ko subahin ki farko sun tasa junan su, ani gudu ala harsukum in kuntum salimi. Kun san muna da girbi, ku to ku ta kwana, in kun san girbi za ku tafi waje. Fantala ko hum yakhafatuna, suna ta suna yi magana sannu sannu saboda tsabagen rewa, ba su ma mutanen garin su ja, suna ta magana sannu sannu. Ai kai wani wanga dubara da mun ka ita ce kaza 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 kaza, suna ta yi. Ƙarshen magana ne suna zuwa sun gare gonar kuma sai yadda Allah yi. Sun ka ce inna la dalun, kai muna ta hira ashe mun kamo mun zaka inda ba gonar mu ba. Sun ka diba sun ga dai ita dai ƙarshen lamari. Sun ka gano kuskuren da sun kai ne, hana wani hana kai, hana wani hana kai. Eh, in ka ce ka hana ma wani to kanka ne ka hana ma, saboda in ka bashi Allah linka ya maza shi. Amma yanzu in ka ce bari ka hana mai duk yanda za shi ya shi mutu, to sai Allah kai ko ya hana maka. Allah ya ganar da mu. To mun kai ƙarshen wannan babi, sai fassara kalma sai mu dakata nan. Rawahu Muslim. Alharratu ko ma ma'ana alharratu? Al'ardu ita ce ƙasa, almul basatu hijaratan abin nan sauda'a, ƙasa wadda take shimfiɗa da abin nan babbakon duwatsu, kamar irin in ka zo da wuri ka ga duk ƙasa ce abin nan doro tsuni ga sunan abin nan kwakwance. Sharjatu, ma ma'ana sharjatu? Bi fatah shin, lema shinun fataha, al-mu'jama mai ɗigo mai ɗiya sama, wa iskanin ra da yamma ra'un sukun, wa bil jim da kuma jimun. Menene ma'ana wannan? Mal ya ce wa hiya masilul ma, magudanar ruwa, kama a ce gebe babba. To nan za mu dakata sai tafsiri na gobe insha Allah, kamar yadda aka saba. Sai mu tashi darasi na nawa? 78. Wai haka ne dukkanin go 78 na ko? Dan ɗazo wajen haɗi na ji kama abin nan. To sai wani sati sai mu ɗora ɓangaren Riyadu Salihina, amma tafsiri gobe akwai shi da kuma sauran karatuka. Muna roƙon Allah, Allah ba muka muke, Allah ka san buƙatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mu bukatocin mu na alkhairi.
Kuma yau mu yi hasara ɗaya daga cikin 'yan uwa, yayanmu Alhaji Bishir Kemes, Allah sa ya huta. Kuma dai kwanakin nan Allah na ta jaraba mu da abin na rashe-rashe daban-daban, iri yadda rana wata yau mun kai asara Alhaji Akkado, kamar da mun kai bayani rana ita yau, kuma yau gashi Allah ya jarabe mu da rashin Alhaji Bashir Kemes. Bawan Allah ne mai ƙoƙari a cikin wannan taya ta addini, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Rayuwa kenan, rayuwa kenan. Shi yasa kullu ake muna hannu mai sanda, mu ta iya ƙoƙari, mu ta iya ƙoƙari, da ita mutuwa ba ta hodi. Mu ta iya ƙoƙari, mu ta iya ƙoƙari cikin ayyuka na alkhairi. Kullum mu zan niyoyin mu na alkhairi, kullum mu zan masu fatan alkhairi, kullum mu zan cikin ayyuka na alkhairi. Saboda adam ba a faɗa ma ga lokacin zaka mutuwa. Kullum ka zan kana shirye, kullum ka zan kana fata haɗuwa da Ubangiji. Wannan shine ka'ida. Kullum ya zan kai zuciyarka kana son ka haɗu da Ubangiji. Saboda annabi ya ce man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu, amma wa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk mai son haɗuwa da Allah, Allah na marhaba haɗuwa da shi. Kuma alamar cewa bawa yana son haɗuwa da Allah shine kullu ya zanci ayyuka na alkhairi. Mun gane ko? To Allah ka ba mu ikon dacewa da aikata ayyuka na alkhairi har mutuwa ta zo muna muna cikin ayyuka na alkhairi. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mana ya kasance jari na bauta gare ka. Wanda ka karɓi rayukan su musulmi, Allah sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu. Allah shirya da mu da zuriyar mu, Allah shirya da mu da zuriyar mu, Allah shirya da mu da zuriyar mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.